الجهل ديدننا واللهو مرتعنا، والوهن سال دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na zo muku ne a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, kuma a cikin shirin muna amsa fatawoyin da kuka turo mana ne ta hanyoyi daban-daban, wanda insha Allahu yau ma ni ne Nasir Abbas Babi zan gabatar da shirin.
هذا القرآن.
To yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shirye muna tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shi ne malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin. Dokta, ina maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dokta, mai tambaya na farko yana cewa da Allah tambayar mai kai wanda ƙabliya ta kama sai ya mance bai yi ba har sai da ya bar wurin sannan ya tuna, ya zai yi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Matsalolin ƙabli da ba'adi suna cikin matsalolin da aka yi saɓani da yawa a kansu, malamai suka yi saɓani da yawa a kansu saboda yawancin su da kuma ƙarancin hadisan da suka tuzgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Zaka samu duk matsalar da bata da hadisi da ya tuzgo da kanta akan ƙabli da ba'adi, to zaka samu malamai za su ijtihadi, kowa ya faɗi nashi ra'ayi.
Na'am.
Wanda ya manci ƙabli ko ba'adi, wannan bata da hadisi, babu hadisin da tuzgo yana magana wanda ya manci ƙabli da ba'adi me zai yi. Wannan shi yasa malamai suka shiga saɓani. Wasu suna ganin wanda ya mance su shikenan sun faɗi.
Na'am.
Babu komai gare shi, shikenan, dama ya yi su ne domin ba su ɓata mai sallah ba, tunda ba rukuni ya bari ba cikin sallah tai, don haka kawai babu komai. Akwai malaman da ke gani a'a, wanda ya manci kabli ya yi ba'adi, wannan ya fi daidai da hadisin Abdullahi ibn Buhaina in ka haɗa shi da hadisin Mugira bin Shu'ba da ƙabiya guda ta auku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qabliya, irin ta koma aukuwa ga Mugira bin Shu'ba yayi ba'diya, kuma ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka.
Na'am.
Don haka wasu malamai suka ɗauke shi a nan akan cewa kila ya manci qabliya ne, daga baya yayi ta a matsayin ba'diya.
Na'am. Na'am.
Yanzu wanda ya manci qabliya, abin ƙauli mafi tsaka-tsaki cikin maganganun da malamai suka faɗi shine in ya bayan sallame ya yi ta a matsayin ba'adiyya, in ma ya tashi ya tafi daga wurin fa, to wasu suka ce ta faɗi in ya tashi ya tafi. Akwai wanda suka ce sallah ta ta ɓaci sai ya sake yi, amma dai ƙauli mafi inganci shine yana yin ta ko bayan lokaci ya yi tsawo, da ƙablin da ba'adin duk haka ne. Akwai masu bambantawa tsakanin ƙabli da ba'adi, duk ijtihadi ne, amma dukkanin su ana yin su ko lokaci ya tafi. Me dalili? Wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa ana yin su ko lokaci ya tafi, shine zaɓin Bin Baz rahmatullahi alaihi da sauransu.
Na'am.
Me dalili? Dalili domin Annabi ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha hina yadhkuruha la kafarata lahu illa dhalik. Duk wanda ya bacci ga sallah ko ya mance ta yayi ta lokacin da ya tuna ta, bata da kafara sai haka. Sai suka ce to idan zaka mance azhar sukutum, a ce duk sanda ka tuna ka yi, to bale kabli ko ba da yake sujuda biyu ce kawai, ita ma min babi aula duk lokacin da ka tuna ka yi. Kamar yadda faɗi da farko, babin kabli da ba'adi babi ne wanda yake ƙunshi da saɓani da ijtihadi saboda rashin samun hadisai da suka yi magana game da irin waɗannan matsaloli ƙanana. Don haka dai ya manci kabli, to duk lokacin da ya tuna ta sai ya yi ta, wallahu ta'ala a'lam.
To dokta, wannan kuma yana tambaya game da ake yin kabbara harma.
Yadda ake yin kabbara harma shine ka ɗaga hannayenka ɗayan uku. Wata Annabi sai yana ɗaga hannaye ne zuwa ga kunnuwa ne, sai ya kai hannuwa ga kunnuwa sai ya ce Allahu akbar. Wani lokaci yana yi zuwa ga gaba, wani lokaci yana yi tsaka-tsaki.
Na'am.
Zuwa ga gaba ko zuwa ga kunnuwa, waɗannan su ne guda biyu.
Na'am.
To kuma yana iya cewa Allahu akbar sannan ya ɗaga hannuwa, yana iya cewa yana iya ɗaga hannuwa sannan ya ce Allahu akbar, sannan yana iya yi tare. Don haka halaye guda biyar kenan. Na farko, Annabi na ɗaga hannuwa zuwa kunne. Na biyu, Annabi na ɗaga hannuwa zuwa gaban shi. Kowanne su ya tabbata daga Annabi. Wajen abin da ake faɗi fa, Allahu akbar, ko dai sai an faɗi a ɗaga hannu, ko kuma ana cikin faɗi a ɗaga hannu, ko kuma kafin a ɗaga hannu a faɗi, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, dokta, wannan Tambaya take akan hukuncin mijin da ya yi wa matarsa sharrin zina. Kuma ta rantse ita a rayuwarta ba ta taɓa aikatawa ba. Za ta iya cewa in ta yi Allah ya tashe ta sahun mazinata lahira. To kaji.
Kawai waɗannan su yi ƙoƙari su samu sulhu tsakanin su. Wannan fushi ga miji yana sa ya faɗi wannan, amma baya halatta ya faɗi haka, baya halatta kawa kowa zargin zina. Duk wanda kawa zargin zina bata tabbata ba, ka kasa kawo shaidu huɗu, sai ai ma bulala 80, amma banda mata da miji. Idan miji ya zargi mata ta da zina, ba sai ya kawo shaidu guda huɗu ba, za a yi abin da ce li'ani. Za a je a bashi rantsuwa, a bata rantsuwa, aure ya haranta tsakanin su. Allah ya san ɗayan su gaskiya yake, ɗayan su ƙarya yake. Idan bai kai zaka iya yin li'ani ba, to gara ka yi shiru ka kai mata irin wannan zargi. In wani abu ne take wani rashin kamun kai, ita ke kanki matar kina da laifi. Lalle lalle mijinki ba zai miki wannan zargin ba sai kin wani rashin kamun kai, sai kin wani abu da bai dace ba, sai kin wata fita da bata dace ba, kin biya wani waje da bai yadda ki tafi ba da sauransu. Don haka shi ke sa yayi irin wannan magana. Haka sai a ji tsoron Allah a daidaita tsakanin juna, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, dokta, wannan ta ce ta haihu ba ta samu tsarki ba, mijinta ya neme ta, ta gaya mishi ba ta samu tsarki ba, sai ya ce sau ɗaya kawai. Ta ce ji tsoron Allah, ya ce in ba ta yarda ba zai kwanta da ƙarfi. Suka yi ta kokowa, a ƙarshe dai ta cije shi, ta kira shi da fasiki, amma kuma shi ya biya buƙatar shi. To Allah, me hukuncin ta da kuma hukuncin kalmar da ta kira shi da ita?
Gaskiya bai kyauta ba, in dai haka aka yi ya fi ki rashin laifi, kuma abin da kika yi na rashin bashi kanki daidai ne, domin saɓon Allah ne. Ba yiwuwa a wa wani mahaluki da'a a saba ma mahalicci. Don haka Allah, annabi sassa ya hana wannan. Mace tana jini na al'ada ko jini na nifasi, mijinta bai zo mata. In mijinki ya ce ki zo, an ce ki mai da'a, amma irin nan baki mai da'a, domin umarnin shari'a yana gaba ga umarnin mijinki. Kalmar da ki gaya mai haka ne, saboda duk wanda ya fita daga cikin da'a yayi wani aiki na fasikanci. Amma dai da baki gaya mai ba da yafi, da kila an buƙaci yadda za a yi a fahimci juna, ya fahimce ta a matsayin wa'azi da yafi. Don haka da ke da shi duk ya wajaba ku ta istighfari, ku tuba zuwa ga Allah, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, a dokta, wannan kuma to bayan addu'o'i dai sai kuma idan mutum ya yi rantsuwar kafara ta kama shi, idan mutum ya yi rantsuwa kafara ta kama shi, ya zai fidda kono? Kuma idan bai da hatsin fidda kono, ya zai yi?
Yana fidda kono da ɗayan abubuwa guda uku: ko ciyar da mutum 10, ko tufatar da su, ko ‘yanta baiwa. Idan bai iyawa sai ya azumin kwana 3, amma idan yana da halin ciyarwa ko tufatarsuwa ko ‘yanta baiwa, ya yi azumi, azumi bai yi ba, wallahu ta'ala a'lam.
Madalla. Mai wannan tambayar, dokta, yana cewa ko ga addu'o'in gara kuka ta yi wa, masha Allah barakallah, Allah ya amsa. Wanda ya sadu da macen da yake so ya aura, ya ce kuma yana nadamar abin da ya riga ya yi, kuma duk ya tuna sai ya ji kamar ma mafarki yake yi, kamar ma abin bai faru ba, kuma yana son ta sosai, yana son ya aure ta. Shi menene hukuncin shi da kuma hukuncin wannan auren nasu?
Hukuncin shi ya yi kuskure, da shi da ita sun yi kuskure, sun yi saɓon Allah, sai su yi ta tuba, su nemi Allah ya yafe musu kuskuren da suka yi, ya fi girma bisa ga abin da za a cewa na auren su akwai shi ko babu shi. Wannan saɓon Allah ne, wannan shine ainihin fasikanci, wannan shine ainihin ba daidai ba. Haka su tuba ga Allah, su ji tsoron Allah, kada su sake su yi niyyar ba za su sakewa ba. Akwai aure tsakanin su, wallahu ta'ala a'lam, in suka tuba.
Na'am, masha Allah. To dokta, wannan na tambayar don Allah shine ya haifi ɗa namiji aka sa masa Abdulrashid, amma an ce sunan bai inganta ba, ba suna ba ne. Me gaskiyar wannan abin da aka ce?
Haka ne, ko ka canza mai wani suna, ko ka ce mai Rashid ko wani abu. Ar-Rashidu bai inganta cikin sunayen Allah ba, ya zo ne a cikin wannan hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito mai sunayen Allah 99, wanda yake ba hadisi ba ne, ba magana ce ta wasu daga cikin tabi'ai, ita ma wadda bata inganta ba, wanda sun kai ijtihadi suka fara da Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, ya ƙare da Ar-Rashidu As-Sabur. Cikin su akwai sunayen da ba su inganta cewa sunayen Allah ba ne, kamar Ar-Rashidu, kamar Al-Baqi, kamar Al-Muntaqimu. Da haka duk wanda ya samu aka samu Abdul ɗaya daga cikin su, to yana iya canzawa ya mai suwa Abdullahi ko Abdulrahman, wasu da suka inganta, ko kuma irin Rashid a ce mai Rashid ko wani abu haka, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan roƙo take a taimaka mata da addu'a Allah ya raba ta da zargi da kuma yawan tunani, don ta ce abin ya mata yawa har ta kai ga ko sallah ta kai ko azkar sai ta riƙa tunani kuma marar amfani.
Bayan taimako, neman taimako da addu'a kuma ta ce menene gaskiyar mafarkin kusan asubahin da an ce gaskiya ne? To ina ganin kila tambaya ta farko addu'a mu ko?
Eh to. Ta farko ya tace ma?
Abu da ta ce yawan zargi take da shi kuma
Okay, yawan tunani da waye har tana cikin sallah. Yawan tunani baya da kyawu, da zargi da tunani. Ba zargi, ina tsammanin kila abin take nufi waswasi, tunani da yayi yawa na duniya. Al'amuran duniya ana ban ma Allah ya juya su yadda ya ga dama, shi yake bai, shi yake hanawa. In Allah ya baka, duk duniya in sun taru su ƙwace ba za su iya ba. In Allah ya hana ka, in duk duniya su yi ma tarbace ba za ka samu ba. Don haka ya mutum ya shigaltar da kai ne da lamuran duniya har su kai cikin sallah, har su ana mai Bauchi bacci, wani nau'i ne na wauta da kuma rashin yadda da ƙaddar lamura ake yi. Kai ya ka kai naka ƙoƙari wajen nema shagonka, wajen nema wajen aikinka, wajen nema gonarka, wajen neman wani abu da kake so. In abu ne wanda ka tabbata ka ya bayyana gare ka alheri ne, ka yi istihara, ka nemi taimakon Allah a kai, amma kar ka sa zuciyarka ka yi ta tunani. In Allah ya nuha za ka samu, za ka samu. In bai nuha ka samu ba, to ba za ka samu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shi ke sa hawan jini, shi ke sa wasu cututtuka na zamani.
To dokta, mai wannan tambaya dai bayan maka murna da samun kwamishina da neman Allah ya taya ka riƙo da sauransu dai, shi ma tambaya ne akan wasu wasi ɗin. Idan ya raka'a ta ɗaya sai ya ji kamar ta biyu zai yi, ko in ya tashi ta biyu ya ji kamar bai yi ta ɗaya ba, wani abu dai mai kama da haka. Ya karanta Fatiha ya ji kawai bai karanta Fatiha ba. Dokta, menene shi ma?
Abinda a daidai, ka dinga sallar jami'i ko da yaushe, ka dinga sallar jami'i an wuce wurin. Da zaran bayan liman kake tare da shi, ka kabbata da kaga ya sallame, kai ma ka sallame, ko nawa aka yi su kai ka huta. Da haka shine babban maganin ka. In ba haka ba, to ka yi ta ƙoƙarin hana kanka, ka yi ta ƙoƙarin hana kanka waswasi. Illa ce daga shedan wanda mutum na iya tunkuɗe shi, yana iya hana shi in nemi taimakon Allah da azkar. In ya kai matsayin rashin lafiya kuma, sai a binciki wanda suka ƙware a wannan fanni. Wallahu ta'ala
Wani lokaci ya ce in ya kasa hana kai ne sai ya ci gaba da yi, ya ƙare sai ya ba'adiya. Ya hukuntan ba'adiyar da yake yi?
Eh, ministan ka hau shakkun kenan, kamar yadda mai ahalar ya ce idan aure shakka ta aure ka, sai ka dinga ba'adiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Madalla. Wannan ta ce tana da ɗiya Fatima, shin ko ya dace ta kira ta da Mahfuza?
Eh, Fatima Mahfuza bai inganta ba, amma dai in ta kira ta, misa ba ta kiranta da Fatima ma, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam sunanta Fatima, Fatima yake kiranta, haka ake kiranta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce
Laƙabi amma da wani Mahfuza ba wani laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Sa auri miji wanda bai son haihuwa, ya ɗauki haihuwa a matsayin lalura wacce take sa talauci, don haka bai son ta ko kaɗan. Tana da yara biyu da shi, su ma ta sha wahala da wulaƙanci kala-kala kafin zuwan su duniya. Aka sake samun na uku, shi ma aka yi ta gwagwarmaya, aka yi wadda ta gwagwarmayar da bata ko sai da za ta misaltawa ba. Ta ce shi dai daga ƙarshe ya ci nasara a kanta, ta yarda ta zubar da shi. Yanzu kuma ga wani shi ma ya dage sai an sake zubar da shi kuma ko kuma su rabu. Ta ce don girman Allah a taimaka a haɗa ta da malam bla bla. To fatawar dai gafarta malam, shawara za ka bata ta kwana.
Ban baki shawarar zub da cikin. Duk yadda mijinki yayi ki zub da ciki, duk yadda yayi ba yayi tsorata ki ko auren ku ko iyaka waye, ban baki shawarar ki zub da ciki. Zub da ciki ba daidai ba ne, kuskure ne, don haka kada ki yi. Ki roƙi Allah mafita. Zai yi shugaban ƙasa ne a cikin cikin ki, zai yi gwamna ne, zai yi wani babban malami ne, zai yi wani babban mai kuɗi ne, kake zub da shi. Mutane da yawa sun zo inda muke neman fatawar zub da ciki saboda kaza, muka ce su bari, kada su yi saboda kaza da kaza, sai ya zan wanda aka haifa ya fi duk ƴaƴan da suke da shi. Su ce malam, kaga yaron nan da ka ce ka a zubar lokacin yanzu ya fi lafiya, ya fi fahimtar karatu, na sa shi makaranta, ya kuzari, yau shekara 8 ɗai, yau shekara 10 ɗai da aka yi abin, amma ga ya a rayuwa ta ya nuna tafi. Don haka ki yadda ki zo da ciki duk abin da ya yi miki. In ya sake ki saboda yaron zai, in ya taso ya ce saboda ni ina ciki, wata ran ya ce saboda ina ciki aka saki uwata, sai a tafa eh kaga wanda aka tafa ma ya kai aiko, sai a tafa duk a ce eh. Na ce don haka kuka ga uwan nan ta ban wasa da ita, private jet ka kai ta Makka da kaza da kaza, saboda ni ciki na aka sake ta. Mafi yawa akan ta samun nasara da irin haka. So ban ba da shawara ki zub da ciki, wallahu a'lam.
Madalla. Dokta, wannan ta ce jan hankali take so a yi ga maza da ba su damuwa da halin da matansu suke ciki, domin tana fuskantar wannan matsalar, domin mijinta ko ta masa kwalliya baya taɓa nuna jin daɗinsa a kai, baya nuna mata wata soyayya a matsayinta na matarsa. Wani lokaci ma in ya zo shimfiɗarta sai ya nuna mata kamar ta tashi haka, Ta ba shi wuri, kuma ko da taɓa shi ta yi sai ya jaye mata hannunta. Shine ta ce tana neman addu'a da kuma shawara. Ku tashi lafiya. Kamar akwai tambaya irin wannan shi ma daga wani namiji wanda shi ma kamar haka yake korafin, ba korafin matar shi na korafi ba dai, bai jin daɗin zama da matar kuma bai iya complimenting ɗin abubuwan ta dai, kamar dai similar kai ka ce kila miji ya turo dai, Allah a'lam.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai yawan mace-macen aure ko kuma matan aure su dinga biyan maza. Kuma wa'annan yanzu akwai su da yawa, kuma sanadiyan su shine wannan abin da ita wannan matar ta faɗi a cikin tambayar ta. Don shi a matsayin mu na masu kullum ansa fatawa, ba da shawarar aure, na yi shekara 2 yanzu ina son in wani program, kuma yana nan insha Allah za a yi, wanda yake waɗanda za su yi aure a shirya suna taɓa faɗi a nan cikin filin fatawa dai kawai Allah bai bani iko ba, amma insha Allah zan yi shi a babban mataki. Abin da ke nufi wanda zai tara mutane da yawa. Yanzu a samu mutum 100 namiji wanda suke so su yi aure. Yanzu wani wata muke, ba August ba? A ce wanda aka samu aure za su yi December, January, wanda za su yi November, a samu namiji 100, a samu mace 100, a zamnar da su, a samu mallamai, a ce malami na farko zo, a ce za a yi course na kwana 4, a ce za a yi course Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, a ce kuma za a fara daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 5. A ce awa ta farko malam wane shiga aji karanta musu risala babin aure. Zaka shiga gobe, zaka shiga jibi, don haka risala babin aure ka sa ta uku. Kakka ce wasu ai ba su yi alayi ba su yi risala, ba shi muke so ba. Darasin da a ciki kawai, tunda da ai da Hausa za a fassara, ko bai iya jan baki ba, ga mai risala ya ce kaza kaza game da aure. In ka fito awar ka ta farko, kai kuma wannan malami shiga karanta Bulugul Maram babin aure, kai ma ka san Bulugul Maram babin aure za ka kasa shi uku ne, za a yi kashi uku ne kawai dan sai ji mi manzon Allah ke ta faɗi game da aure. In an ka fito sai a ce to za a shiga yanzu ai magana kawai, a samu wani irin kamar Malam Aminu Daurawa, irin Malam Guruntum, irin wanda mutane ke son, suna son su gane su yi magana da shi. A ce zo yi musu magana game da aure, mutane da yawa suna kuskure game da aure. A gama wannan misali, a ce za a samu wani scenario. Muna nan har mun shirya wannan, muna nan muna ta shiri, muna ta shiri, muna ta shiri, insha Allah za mu yi shi ba da daɗewa ba. Mun yi wata 6 muna shiri. Za a ce misali za a kawo scenario, misali a ce yanzu in matarka ta yi ma kaza, me za ka yi? Yanzu in matarka ta neme ka kaza, ya za ka yi? Yanzu tambayoyi ne za a yi musu. A samu wani expert sai ya ce ai kaza zan yi, zan yi kaza, zan yi kaza, ta kuskure, to kai ya za ka yi, kai ya za ka yi? Sai ce to wancan da ya ce shine daidai, ko duk ba ku samu ba, ko duk kun samu. Gehen mata ma a samu a yi musu haka. Za mu samu wata mata da ta yi aure biyar misali, aure biyar duk sun mutu, ta yi da na sani, sai a ce zo yanzu ki gaya musu ya ki bari aurenki suka mutu, wani da na sani ki yi. Sai ta wa mata magana. A samu wani mutum da ya saki mata biyar, na saba samu wani mutum da ya saki mata da yawa, ce min wallahi inda yanzu ne ban yi, ƙurciya ce da rashin sanin kaza. Sai ce kun ga na saki mata kaza, wallahi mata ta biyu da ni saki duk ta fi min sauran mata na, ita adda kaza, ita adda kaza, mata ta uku da ni saka da na sani da yanzu ne ba zan sake ta ba. To wallahi wanda ya haka ya taimaki al'umma. Za ya rage yawan mace-macen aure, za ya rage yawan wanda shi ke kawo abubuwa da yawa yake kawo a cikin al'umma da 'ya'ya su tagayyara da sauransu da waye. To mutane ba su san me aure ba, wani bai taɓa karanta babin aure a risala ba, wani bai taɓa karanta babin aure a Bulugul Maram ba, wani bai taɓa tsayawa ya saurari lecture ta awa 2 game da aure ba, wani bai taɓa sanin ko an yi aure zamantakewa ya kamata a yi bai sani ba, a hukuncin shari'a bai sani ba, a yau da gobe bai sani ba. Dole a ta samun saɓani. Sai bai ɗaukan matar tana da kima ko tana da haƙƙi ba, taɓa ce mai haƙƙin matar ka gare ka shine kaza da kaza, nawa aka samu saura kaza, kuma maimaitawa in jiya duk bai saba haka nan. Haƙƙin mijinki haka duk yadda yayi haka aka, ita ma duk yadda tayi haka take. Haka wannan abin da ke kira a yi yana cikin babban matsalar da ke fuskantar al'ummar mu. Kuma me yasa nake faɗi yanzu a rediyo? Saboda ni in ban samu yi ba shekara 2 na cewa ina yi, sai wani ce kai ni kai ina da lokaci na ji idea zan je in yi. Mu abin da muke so al'umma kawai su fa'idanta, al'umma su fahimta, Allah ya ganar da mu, ya fahimtar da mu gaba ɗaya, amma za mu yi insha
Allah. Kan makon suka taɓa wannan saboda wannan abin gan naka har suka shiga taro na tuna makarantar Bafara, sai dai su akan kowa da kowa ne.
Eh, na gane, ba akan waɗanda suka so su yi auren ba specifically.
Eh. Allah ya samu dace. Dokta, ga wata tambayar mu da an ka jama'a na yi. A fata alheri yake maka, sannan yana neman shawara ne kuma mafita. Ya kasance ya kasa tsayar da sallah, abin yana ɓata mishi rai matuƙa, domin gwargwado ya san abin da ya kamata, domin ya sauke Alƙur'ani, littattafan fiqh na ƙasa ƙasa ya karance su. Amma wani lokaci yana iya shekara 2 yana sallah, sai kuma ya samu kai ne Wasu kwanaki biyu bai sallah ba. Abin ban tsoro ma shine ya fi shekara 30 yanzu a rayuwar shi. Ya ce don Allah a taimaka mishi da shawara. Dokta, akwai ire-iren su cikin waɗannan jerin tambayoyi da muke da su yau kusan guda uku, kuma duk haka Duk maganar sallah ce, kuma duk wannan abin na damun su ne, sun kasa tsaye da
maganar sallah. To na farko, cewa yana damun ku, wannan wani abin ƙwarai ne. Ya kasance kana sabon Allah, kana yi ba daidai ba, ka san yana damun, kana neman a baka shawara. Babbar shawarar ne ka baka, babban abu shine sallah. Shekaru ɗan kaɗan tafe za a zan babu ka, babu labarin ka. Duk inda muke nan, wasu suka yi zamanan suka, wasu suka yi kuɗi, wasu suka yi muƙami, wasu suka yi talauci, wasu suka yi duk, yanzu babu abin da ke amfana su sai sallar da suka yi da wani abu da ya kama da sallah na aikin ƙwarai. Zaka sallar ka ita ce lahirar ka, ita ce duniyar ka, ita aka halicce ka domin ka yi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma halicci mutum da aljanni ba sai don su bauta min, su kaɗaita ni da bauta. Wannan bautar sallah ɗaya daga cikin ginshiƙai ne na bauta. Don kada ka yadda wani abu ya ɗage ka. Wa'annan kwana biyu inda ka yi baka sallah su ne mafi hasara a cikin rayuwarka. Kar ka yadda ka ɗauki wannan hasarar da zaka bar rayuwarka ta tahi a cikin hasara. Kuma lokacin da waɗannan kwana biyu sun kai, baka da tabbas ɗin ba nan ne rayuwarka za ta tsaya ba. Zai yiwu cikin su za a ansa rayuwarka. To kaga an anshi rayuwarka cikin lokacin da baka sallah, ƙarshe yayi muni. Don haka ina kira gare ka da duk mai jin wannan, kada ka yi wasa da sallah. Wasa da sallah wasa da lahira ne. Annabi ya ce tsaka bambancin musulmi da kafiri da mushriki shine barin sallah. Da ka bar sallah, kai ma ka fita addini. Za ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka dage, ka san ita ce mafi muhimmanci cikin aiki. Duk wani aiki da za ka yi da gabbai, kowanne irin aiki ne, ko zuwa da dawowa da ɗagawa da kaza da tasbihi, komi in dai da gabbai aka aiki, babu wanda kai muhimmancin sallah. Za ka dage ka yi ta. Wallahu ta'ala alam. Sai da ita.
To amin, amin. Allah Ubangiji za mu samu Allah su irin da wannan da aka taɓa yi wasu shekaru da suka gabata sallah ta dokta aka riƙa sawa. Ina ganin akwai buƙata a sake dawo da ita in Allah ya yarda yawanci. A wannan tambayar ce nake karanta ta ɗan bayan dariya, dokta, cewa yake yi yana neman fatawa, yana son wata yarinya zai aure ta, har kowa ya sani, iyayen sun sani, iyaye ne sun sani, sai dai tana da ƙarancin ilimi, tana da ƙarancin wayewa, tana da ƙarancin iya magana. Sai ce to malam ya samu wata Ahlus sunna, malam ga ilimi, ga suna, ga iya magana, ga hankuri, ga tausayi, ga ladabi, ga girmama uwaye da uba, ga sallah cikin lokaci.
Masha Allah.
Amma babansa ya ce ba zai aure ta ba tunda yar cikin gari ta. Ya ce malam kuma wallahi yana son ta don ɗayan su samu tarbiyya ta gari. Don Allah ba shi shawara.
Wallahi babanka ya kyauta, Allah ya mai albarka.
Don ka wannan abubuwa da ya ji.
Wallahi Allah ya babanka ya dattijo ne. Yanzu kai ka samu ɗiyan mutane, kowa ya san kana son ta, tana son ka, kawai kaga wata ka ci wanda yanzu sai ka ce wacce tana da ƙarancin ilimi, duk baka san da ƙarancin ilimi ba sai da baka samu wanda ba tana da ƙarancin kaza kaza. Ai mai ƙarancin ilimi na daidai da kai, sai ka tayi sai ka koya mata ilimi. Wannan tana da ilimi, tana tarbiyyar ta, ka so dan uwanka, sai wani ya ɗauka, kai kuma sai ka samu wata sai ka koya mata. Tunda haka kana gane bambancin mai ƙarancin ilimi da wanda bata da ƙarancin ilimi. Haka mutane kai ka ɓata ma ɗiyan mutane lokaci, da iyayenta da iyayenka duk an sani, an shirya aure. Oh, kaga wata yi karanci, ta yi ilimi, ita ba ta da ilimi. To in waga digiri gare ta, zaka samu mai master, zaka samu mai PhD, zaka samu mai duk haka, zaka dinga aji duk wanda ka samu aka fita ilimi. Ka koma ga waccan mai ƙarancin nan, ka ƙara mata, ka koya mata, sai a abin nan ita aka saba da idan ka aure ta daga baya Allah ya hore kana son ƙara aure, sai ka samu mai ƙarin ilimi, mai ƙarin kaza, mai ƙarin kaza. Amma bai yiwuwa ka ajiye yariyar mutane gidansu da gidanku, ka ce duk an sani, duk jama'a sun sani, kawai ka tsallake ka ga wata mai ƙarin ilimi. Lalle babanka, don shi ake so a samu dattijo a gida, babanka ya kai dattijo, gaskiya kai ya bari ka aure ta, a koma ga waccan ta farko. Wallahu ta'ala alam.
To kai shawara abin gaba shi korafi bai karɓo ba kenan. Allah Ubangiji ya sa a yi cikin yawancin rai. Dokta, irin wancan tambayar da na gaya maka ta sallah, shi ma bai tsaida ta, kuma ƙari dai akan waccan ɗin shine ya ce ya shekara 4 da azumi ya hau kansa idan ana biyar shi, yana ɗaukar azumi wani lokaci ya kai azumi, wani lokaci kuma sai ya karye shi. Shi ma bai san adadin nawa ya karye ba. Don Allah shi ne ke tambayar hukunci, menene hukuncin mai aikata istimna'i kuma? To ta farkon dai wancan matsalar tashi ta azumi, sai magana istimna'i.
So hukuncin azumi da sallah ɗin dukkanin su duk zaka ranka gwargwado, musamman shi azumi gwargwadon har sai ka yi tsammanin cewa ka biya abin da ake biyar ka. Zaka yi ta yi haka ka biya abin da ake biyar ka, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka kusanci mutane ma'abuta ilimi, ka kusanci mutane ma'abuta karatu, ka kusanci mutane ma'abuta tsoron Allah. To duk an ka samu kusantar su cikin abokaninka, to irin wannan yakan ragu. Wallahu ta'ala a'lam.
Tuma da masu saurare, kada ku manta kuna ci gaba da kasancewa ne da gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryen sa akan megahertz 95.5 a cikin shirin fitowar addinin Musulunci, inda an jima kaɗan za mu buɗe layin mu domin ku kira kai tsaye ku ba da fatawarku. Amma yanzu kuma za mu ci gaba da karanta tambaya ɗaya ko biyu daga cikin tambayoyin da muka riga muka karɓa. Kuma masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, da Allah su za mu ɗauki wasu daga cikin tambayoyin da kuka riga kuka ajiye. Dokta, wannan ya ce yana fatar kana cikin ƙoshin lafiya, ya kasance mai yawaita addu'a, amma mafi yawan addu'arsa ita ce cikin sujada. In ya yi addu'a 30, ba ta wuce biyu wadda yake ɗaga hannu ba ya yi addu'a, ko shi ranar Alhamis da Litinin in ya yi azumi kafin shan ruwa. Shin ko ba matsala ya ci gaba da yin hakan?
Amma ɗaga hannu cikin addu'a shi ma yana da matuƙar muhimmanci, in ba inda aka ruwaito ba a ɗagawa ba, kamar cikin sujuda, kamar sauran wurare da aka ruwaito annabi ya yi addu'a bai ɗaga ba. So yin haka dai ana zaman lafiya ka ɗaga hannu ka yi addu'a yana da kyawu, saboda annabi sassa ya ce Allah yana jin kunyar mutum ya ɗaga hannaye ne ya yi roƙo kuma ya dawo da su sifiran bai ansa ba. Zaka ɗaga hannun shi ma ibada ce, muddin dai ba ka ɗaga shi inda ba a ce a ɗaga ba, ko kuma inda aka ruwaito annabi ya yi addu'a bai ɗaga ba. Wallahu ta'ala.
Ko ya halatta mutum ya karɓi bashin kuɗi ₦10,000 ya yi sana'a, duk sati ya riƙa maisa 500, sannan kuma idan mai su ya tashi karɓa ya bashi ₦10,000 ɗin shi?
A'a, baya halatta. Wannan shi ake ce ma riba. 500 biyar ɗin da kake bai ita ce riba. In ya tashi ansa zaka bashi, kuma ka ce rance kai. A'a, ya kawo 10,000 ku yi sana'a. An yi sana'a duk wata ya ce ko sati ko yaushe an samu riba a raba, ko a raba kashi uku ya ɗauki biyu, ko a raba kashi biyar ya ɗauki huɗu, shi kai da adda kuɗi ka ɗauki ɗaya ko ka ɗauki rabi, duk da kuka yi ittifaki gwagwadon kila shi zai hika wahala, shi da zai kasuwanci, ko kuma a kasuwanci mai sauƙi ne kuɗin suke da wahalar samu, ya dangance da kuka yi ittifaki cewa a raba, radda aka faɗi a raba faɗuwa. Amma magana cewa 10,000 ne yana nan kuma duk wata za a bashi 500, to wannan 500 ita ake ce ma riba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wurin karanta wannan kafin hutu rabin lokaci. Abinci Allah ya tabbata gare ka dokta. Da kuma ni mai gabatarwa an sani. Ya ce ta ce, malam, shin ko akwai wani kaso na lada da mutum yake samu idan yana yi ma wanda bai ma san da shi ba addu'a? Domin ita dai Allah ya sani son wani bawansa ya shiga cikin ranta, sai dai sama ta yi wa yaro nisa. To dalili da haka sai dai tana yawan yi masa addu'a, kuma tana son mai son shi, sannan kuma ranta yana ɓaci sosai idan ta ji an soke shi. Shin malam, ko hakan na da wata fa'ida a musulunci?
In dai son bai faifaye ba, ya kasance ko an so kai da abin da yake da shi na illa ne zaki ji matsala, to babu laifi. Kin so wani ɗan uwa musulmi, wani mai wani halin ƙwarai a irin haka, to babu laifi. Kada yake damar da kanki da an so kai ko an zagai, kila ke ce baki san shi ba, bai san ki ba. Wani wanda ya kai wani level na shahara dole za a so kai, za a zagai, kake damar da kanki da irin wannan. Sannan addu'a da kike yi bai sani ba tana da kyawu. Hadisi ya tabbatar sahih Muslim, annabi ya ce addu'ar da mutum ke wa dan uwa ne musulmi wanda bai sani ba, to Allah zai karɓe ta. Don haka za a karɓa a ce ke ma a baki irin haka, kin ga addu'ar da kika yi mai ta ja miki ke ma alheri da yawa. Wallahu ta'ala alam.
To madalla masu saurare, za mu ɗan leƙa wata rabin lokaci kaɗan, yanzu nan muna dawowa insha Allah, a dakace mu.
الله معلمنا هو معجزة الله الكبرى، عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى.
To madalla masu saurare, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci. Kuma yanzu lokaci ne da za mu ɗauki wasu daga cikin kiraye-kirayenku a lambar nan ta 09169859595. Kada a manta muna tare ne da Dr. Jabir Sani Mai Hula, babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sani Abubakar da ke nan Sokoto. Haka kuma shugaban tsangayar nazarin addinin Musulunci da harshen Larabci ta Jami'ar Jihar Sokoto, mu'assasin mu'assasar nan ta Imam Malik, ɗaya daga cikin manyan malaman masu da'awa a waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Za mu karɓi kiraye-kirayenku daidai lokacin da za mu ci gaba da karanta tambayoyinku. Za mu karɓi kiran ne a 09169859595 kamar yadda aka saba. Za mu yi kiran mu na farko. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Tashi lahiya. To Ko ga alamun sautin mu ba zai ci can ba, bari mu dawo nan. Ina tare da ke yanzu, ina jinki.
Ina kwana.
Lahiya lau, alhamdulillah.
Da mallam, Allah shi ƙara mishi lahiya.
Amin ya Allah. Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Ina son don Allah abin da nika so ya ƙara faɗa mana wurin sallolin nan.
Kamar ya wurin salloli, je ƙara ja hankali akan sallah?
Haka wurin sallolin nan ba da waɗanda ba su yin ta cikin lokaci kuma da waɗanda ba su yin ta irin matasa haka.
Insha Allah za a tanadar muku karatu na musamman akan wannan lamari na sallah. Sai ki koma kan rediyon ki, muna godiya. Yawwa, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Eh.
Da Allah ko ni a hukuncin mata da miji da sun kai aure.
Eh.
Amma kafin su yi auren kuma sai sun ka samu abin ga.
Sun ka samu mi? Ah, ke ne faɗi kuma ke kasa faɗi, to Allah ya sauwaƙa. Ah, bari mu ga wani kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Malam Damo Gwane, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Masha Allah. Tambayar da aka ta farko. Kamar mutum biyu ne ka noma wuri guda.
Haka.
Kuma tare suka ci. Shin kowane su sai dan aka kiyasta sai nashi kaso ya kai nisabi suka hidda zakka? Ko bai kai nisabi suna hidda zakka? Ko ne ko in ta kason gaba ɗaya ya kai nisabi suka hidda zakka, ko sai na kowane ya kai nisabi sana ka hidda zakka?
Haka.
Sannan tambaya ta ta biyu. Ita ce kamar mutum ne yana son ya rabu da kare shi.
Eh.
To ya ga kare wanda ka so kare. Yace karen ga ban ya baka shi haka ga banza. Amma ka san ba sai da kare.
Haka.
Amma in kana ba ko gatari ko kwasa ko adda ko wani abu zan baka shi.
Haka.
To shi haka nan ya halatta?
Haka.
Sannan kuma idan baka yi
Malam Dan Magwanai.
Ya ɗauko baka ce kana da inda ka ansa. Ita ce tambaya ta, Allah sa ku tashi lahiya.
Da Malam Dan Magwanai, kana kusa?
Eh, ina kusa.
Tambayar ka ta farko, mutum ke noma tare da wani su To shikenan, to kuma ka rediyon ka.
Na gane, na
Mutum ne ke noma.
Kuma ka rediyon Magwanai, kuma ka rediyon, kuma ka rediyon ka Dan Magwanai. Bismillah, doctor.
Tambaya ta farko, mutum ne ke noma da wani abincin su waje ɗaya ba su raba ba, to zakka sai ko na kowane abincin su ya kai nisabi, ya kai wuski biyar biyar, sannan a hidda zakka ko in duk abincin ya kai. To ka'ida ga dukiya gaba ɗaya in tana haɗe ana fisan mata zakka in ta kai nisabin zakka ko da ta kowa bai kai zakka ba. Misali yanzu da ni da kai muna da jalli muka haɗe miliyan 1.5 rabi. Sai kasance miliyan 1.5 bata isa zakka ba, amma miliyan 3 ta isa zakka, to za a hisa Eh, tunda haɗe suke.
Tunda haɗe suke.
Annabi ma ya ce kada a raba. Annabi babin zakka sai ce kada a raba wanda a haɗe, kada a haɗe wanda an rabe. Watan da yadda ake shine in kana da akuya 40 to zaka fidda akuya ɗaya. To sai ya kasance ni ina da akuya 20, kai kana da akuya 20, kowaccensu bata isa zakka ba. Don haka amma tare suke, tare suka kiyo, tare suka kwana, waje ɗaya suke. In mai zakka ya taho sa'i mai karɓar zakka sai a raba, sai in ce ga tau 20, kai kuma taka 20, sai a ce ta kowa bata isa zakka ba, sai annabi ya ce ka a yi haka. Tunda haɗe suke to a hidda akuya ɗaya, don haka ni rabin akuya, kai rabin akuya. Sai annabi ya ce kuma kada a haɗe wa'inda an rabe. Misali akuya 40 akuya ɗaya ake bai zakka, akuya 80 akuya ɗaya ake bai zakka. Don haka ni ina da 40 daban, kai kana da 40 daban. In mai karɓar zakka ya zo ga nawa 40 zai karɓi akuya ɗaya, ga naka 40 zai karɓi akuya ɗaya, biyu kenan. Saboda wayo sai mu ce bari mu haɗe, in ya zo sai a nuna mai na mutum guda ne, in ya zo zai ɗauki akuya ɗaya. In ya ɗauki akuya ɗaya, maimakon ni nan ba da akuya ɗaya, rabin akuya, kai ma rabin akuya, sai annabi ya ce ka a yi haka. Duk dukiyar da a tare, in naira dubu dubu gare ku kuka kasuwanci, su kuɗin sun kai miliyan 5 ana kasuwanci, in shekara ta zo za a cire zakka ta miliyan 5 cikin kuɗin. Ko da aini naira dubu garan ba a haka nan, akuya biyu gare ni, amma dai akuya 40 aka iske za a ba da zakka Sai a azama kowa abin da ya haushi. Don haka abincin da aka ci da aka noma, duk wata dukiya da aka tare tare aka fi san mata zakka, wallahu ta'ala a'lam.
Sai magana kare da
Kare ba a saisuwa, ba a saisuwa da wayo. Ai saisuwa ba magana kuɗi ba ɗaya ne. In ka ba su aka baka gatari ka saisuwa. Don haka ba a saisuwa, wallahu ta'ala.
Dokta, daga Facebook wannan Hafiz yana tambaya, ya ce idan yana yawan hamma in yana sallah, amma yana gama shi kenan bai saki, me mafita?
Duk yayi ya rufe baki ne. Mai ahalar yana cewa man tafa'aba fi salati saddafahu, duk wanda ya hamma cikin sallah ya rufe baki ne. Cikin sallah da wajen sallah ba a son hamma. Hamma daga shedan ne, in ta taho to amma sai ka sauƙi ka rufe bakinka. Kasala ce shedan ne ke sa ka dama hamma daga shedan ne. Zaka sai ka yi ƙoƙari kamar da hadisai suka inganta, zaka sai ka yi ƙoƙari ka hana kanka yi cikin sallah, kuma nuna alama ce ta kasala. Haka yana sa ba kasala ne tunda ka tashi gaban Allah kana sallah, sai ka yi ƙoƙari ka yaƙe shi, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, hukuncin ruwan da ruwan wanka da ruwan hukuncin wanka da ruwan da aka sa turare a ciki.
Idan turaren bai kasance ya rinjayi ruwan ba, kawai ana jin ƙanshin su ne, ƙauli mafi inganci suna wanka, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, dokta, wannan tambaya ce hukuncin auren macen da aka zubarwa da ciki kamar rana ɗaya kafin aurenta. Sai jini ya fara yi mata zuba, sai aka ɗaura aure bayan kwana ɗaya da zubar da cikin. Amma sai bayan kwana 3 jinin ya tsaya, ta yi wanka. Amma shi mijin bai sadu da ita ba sai da ta gama wanka. Shin malam akwai aurensa kuwa?
Insha Allah akwai. Wallahu a'lam.
To madalla. Don Allah malam, okay, Jayyida suna ne ko kuma laƙani ne? Dokta, akwai abin da za ka ce a kai? Allah ya tsaya maka.
Jayyida.
Ya zo ga fatawa shikenan. A wanda ya ce idan mun ɗebo ruwa daga bohol na unguwarmu sai su ga suna da matsi. Shin ruwan suna aikin ibada?
Eh, suna aikin ibada. Eh, matsin dole ne, cilas ne kamawa ta yi na haka yanayin ruwan yake. Suna yi. Wallahu ta'ala.
Ya halatta a sawo wa yaro, okay. Ya halatta a sanya wa yaro laƙabi da Aliyu Haidar? Yau dai akwai tambayoyin sunaye da yawa.
Ana sa haka ake wa ya ce Haidar, wai zaki kenan.
Wannan dai roƙo yake yi a taimaka mai a turo cikin gurbi, an gama sati 3 ba a turo ba. Lalle ni ba da sahi na lura da sati 3 mai turowa ɗin ba ta turo ba. To Allah shi ƙara ƙarfafa mata gwiwa dai, na san tana jin mu, Allah su za ta turo wannan lokaci. Shi da wasu kamfuna ya ce da Allah a tambayi musu dokta nau'in bashin da wasu kamfuna suke bayarwa. Abin da suke bayarwa shine iri, takin zamani da maganin da ake fesawa, sannan kowanne za su saka kuɗin su tun farko. In an zo ƙarshe su biya da alkama da aka noma, amma matsalar ko bata yi tsada ba haka za a biya su kan kuɗin da suka bayar komai tsadar noma da aka haɗu da ita.
Wannan daidai ne, hakan shine daidai da shari'a. Da cewa suka yi in ta yi za a ba da kaza, in ba ta yi ba ba a ba da kaza ba. Ana ba manomi bashi akan cewa ya biya in ya gama noma. Ba da cewa ya biya in ya gama noma da abin da aka noma ba. Misali in abin da aka bashi buhu 10 ne, buhu 10 zai kawo. In gona ta kwano ɗaya ta yi, buhu 10 aka ranta mai, buhu 10 zai kawo. Amma cewa zai ba da buhu 10 in gona ta yi, don haka ana tsammanin cewa ai mai wayo kuma ya je ya kasa samun buhu 10 a gona ta, to ina zai samu saura? A'a, buhu 10 aka bi ka, sawo su za ka yi, kawo su za ka yi, to shine wannan. Don haka da ya karanta tambayar dai ana haka nan daidai ne, wallahu a'lam.
Dokta, wannan kuma duka daga Facebook ɗin ta ce Allah ya saka maka alkhairi. Tambayar ita ce namiji ne ya saki matar shi saki har biyu a lokaci daban-daban, to na biyun da ciki ne saboda baya son haihuwa, tun cikin na wata ɗaya har aka haihu. Malam, bayan ta haihu sai ya dawo inda aka ɗaura aure, aka sake ɗaura aure kenan, ko idan aka ɗaura aure malam igiya ɗaya ce ko yaya?
Akwai akan saɓanin malamai ne irin wannan. Wasu suna ganin cewa saki biyu cikin lafazi ɗaya saki ɗaya ne. Wannan shine mazhabar Hanabila. Akwai masu ganin cewa saki uku cikin lafazi ɗaya, saki uku, saki biyu cikin lafazi ɗaya saki biyu ne. Wannan ke shine mazhabar Malikiya. Ya danganta daga alƙalin da zai musu hukunci da kuma yadda iyayen yarinyar suka amince da. Idan matsala tana da saɓani irin haka, wanda za a cewa tun lokacin sahabbai Sayyidina Umar ya bar saki uku saki ɗaya, amma asali lokacin Annabi da lokacin Sayyidina Abubakar da farkon lokacin Sayyidina Umar saki uku saki ɗaya ne. Akwai irin wannan saɓanin da Sayyidina Umar ba bid'a yake kawo ba, ya yi irin wannan ijtihadi. To mu irin haka muna ba da fatawa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Sayyidina Abubakar shine sa'ig. Don haka saki uku saki ɗaya muna cewa saki ɗaya ne, amma kuma yana Wanda ya riƙe cewa saki uku ne akan gaye da shi Sayyidina Umar da wasu magabata suka yi, to sai an samu yadda shi waliyinta, an samu gamsar da shi da wata fatawa. Duk fatawar da ya ɗauka shi kenan. In ya yadda ya sake ta yanzu, ya kasance kenan saki na uku. To in mahaifanta suka ce su suna akan mazhabar Malikiya ne, akan fahimta suka za, to dole magana su zai yadda ya bi. In kuma a'a, sun yadda sun fahimta akan wancan mazhabar Hanabila cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Sayyidina Abubakar da farkon lokacin Umar haka ne, to za a tsaya akan haka, sai kasance saki biyu ne tsakanin su. Matsalar saki ta fi kama da alƙalanci bisa ga fatawa, don haka sai kowane gefe na nan an ji yadda aka yi sannan aka iya ba da fatawa. Amma alƙalanci na kowane gari ana tafiyar da shi ne akan abin da gefe biyu suka yi ittifaki suka fahimta. Wallahu ta'ala.
Dokta, kana ba da shawara a yi wani malami na kusa da aka yi wa bayanin abubuwan gaba ɗaya ko kuma wani alƙali kenan.
Da aka iya bayani, eh.
Tsoron kuma ga masu kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Ba ka mata ga malam Allah ya hukuncin mata auren da kullum kowane gidan rediyo kana jin tana buguwa sake ciwa da mata da maza, kuma ba irin wanga shiri wanda wata na harka addini, kowane shiri na dai na harkar nishaɗi tana buguwa, wai ya halatta ta buguwa a nan wata ta tambaya ko tana son da harkar gidan rediyo shi ne aka ce bari a tambaya mata a gidan jama'a.
To ko baka rediyon ka insha Allah. Dokta, ka je wannan fatawa.
Bai kamata ba, wallahu ta'ala alam.
To bari rufe da wannan daga sashen tambayoyi, sai ku gafarce mu wani mako insha Allah in Allah ya sa da rai da rabo za mu karanta sauran tambayoyin. Dokta, tambaya yake hukuncin kuɗin liƙi da ake yi wurin kiɗe-kiɗe, ko da wanda ake yi ne ranar wankin amare, kamar mata su yi kiɗi a yi musu liƙin kuɗi, a amarya liƙin kuɗi.
To tun da haɗe kiɗe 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 ba su da kyau asali su ko miya da to amma kiɗe a wajen kiɗin ƙwarya, kiɗin aure, kiɗin mata ne wasu babu laifi.
Amma dai liƙi
Liƙin kuɗi kuma CBN ta hana. In mutum ya ana kama shi, ai doka Najeriya. Saboda haka kai ka san ba zan baka fitawa kai abin da za a kama ka ba, zan iya zuwa belin ka ba. Don haka tunda dai ya sa a madoka, to ya kamata a bari ya kasance babu kyau, wallahu ta'ala.
Haka Dokta, yana haka wasu na cewa wai ko wani sharaɗi ba cikin littafin Allah yake ba, ba a bi da sauransu saboda
Eh, haka ne, duk sharaɗi da ba cikin littafin Allah ba in ya saba mana littafin Allah.
Na'am, shi a to
Amma shi a tumfaya. Amma misali yanzu sharaɗin cewa ka sa seat belt, in baka sa seat belt ba ana kama ka, ba laifi ba ne. Sharaɗin cewa yanzu in ka tashi tafiya, ka tashi yanzu misali daga kan wuri zaka je gidan haki, kai zaka bi ta wancan gefen ba wannan gefen zaka ba, bai cikin littafin Allah. Babu aya ko da aka ambace cewa wanda ya tashi minal kan wuri ila gidan haki ga yadda zai bi, amma kuma haka ne, daidai ne, baka cewa ai haramun ne, don haka dole dai ka juya kai ka bi ta nan. Randa about wanda a ciki wanda bai shiga ba yake aka bari wanda a ciki ya wuce, babu aya ko hadisi, amma sharaɗi ne wanda aka sa kuma wanda yake daidai ne. Makaranta da wajen aiki a fito ƙarfe 8, babu inda aka faɗi aka cikin aya ko hadisi, amma daidai ne. In ka ɗauki lebara ya fito ƙarfe kaza ya ma aiki ƙarfe kaza aka tashi, ba inda aka faɗi cikin Qur'ani, amma daidai ne, haka ake. So sharuɗa da ake sakawa don rayuwa ta tafi daidai, malaman usul fiqh sun ce daidai ne kuma dole a cike su. Don shi ba wannan kullu sharɗin laysa fi kitabillahi ba ne. Wannan kullu kitabi yana cikin Bukhari da Muslim, akan za a saba ma wata ka'ida ta shari'a Annabi ya faɗa lokacin da za a sai da Barira ga Nana Aisha. Asalin musulunci alwala'u liman ataka ake son a saba ma wannan ka'ida. Yanzu duk wanda ya zo da wani sharaɗi cewa wanda ya yi zina ya ba da ₦1000, sai mu ce wannan sharaɗi ba daidai ba ne saboda ya saba ma abin da a cikin littafin Allah. Amma Annabi sassa ya ce almuslimuna ala shurudihim, musulmi suna kan sharaɗin da suka tsara. Don duk muka yi yarjejeniya da kai, hukuma ta fidda wata doka da bata saba ma Allah ba, duk hukumar da ta fitar da cewa wanda ya sha giya zai ba da ₦1000, za a ce wannan sharaɗi ne bai yi ba, ba daidai ba ne, ba mu bi ne. Amma an hito cewa a sa seat belt, an hito cewa in ka shiga cikin roundabout, na cikin roundabout zai fara wucewa, an biyo cewa an yi hanya biyu, mai tafiya ya bi nan, mai dawowa ya bi nan, duk ba su cikin littafin Allah, ba su cikin, amma sharaɗi ne wanda Annabi ya ce a cika, saboda sharaɗi ne musulmi suka yi domin zaman lafiya da aka yi a ƙasa domin a fahimci al'amura. Wallahu a'lam.
Dokta, lokacin ba riga ƙara biyu za ka rufe da shi.
Abin da zan ƙara rufe da shi, masu maganar sallah, sallah fa tana da muhimmanci. Kar fa ka bari abu duk wanda ya cire maka ga sallah ya cire maka ga dukkan alkhairi. Sallah ita za ta tsayawa da kai a cikin kabarinka, cikin ayyukanka na ƙwarai za su tsaya tare da kai a cikin kabarinka. Sallah ita ce mafi girma. Sallah ita ake fara bincike a ranar lahira. In ta yi daidai ka samu nasara, in ba ta yi daidai ba abin da a bayanta ya fi muni. Sallah ita take sa haske na fuska, haske na jiki, haske na duniya. Sallah ita take sa arziki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka.
Sallah ita take da dukkan fa'idar da ya kamata a yi abu saboda shi. Sallah ita ce imani, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Saboda ya kamata mutane su mai samma sallah muhimmanci. In kana da 'ya'ya na ƙasa gare ka, ka tabbata suna yi. In kina da 'yan mata ƙasa gare ki, tabbata suna yi. Babu wani abu da kika ba wanda a ƙasa gare ki ko ka ba na ƙasa gare ka tarbiyya da shi kamar ka bashi sallah. Cewa in ka ga manya ka dinga gaida su, wannan ko alama, babban shine Allah, shi ya kamata a fara gaisuwa a ce Allahu akbar. Wanda bai sallah ko yana gaida mutane waje ko yana zuwa makaranta, wannan duk ba wani fa'ida. Don haka a fara tsayawa a tsaye da sallah, a koya mana ƙasa ka sallah, wanda bai yi ya dawo ya dinga yi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon tsaye da sallah yadda ya kamata, wallahu a'lam.
Dokta, muna godiya ƙwarar gaske, Allah ya saka maka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu kuma, da haka muka kawo ƙarshen shirin fatawar addinin musulunci na wannan makon. Sai wani mako idan Allah ya kan. Muna godiya ƙwarar gaske ga waɗanda suka kalle mu da kuma da suka saurare mu, musamman da suka share wannan bidiyo. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da shi kan shi Dr. Jabir Sani Maihula da yake aro mana lokacin sa mai tsada domin gabatar da wannan shirin, da kuma wanda ke gabatarwa a halin yanzu kuma wanda ya sarrafa na'ura ya haɗa mu da ku, wato Hashimu Sani Yabo, da Malam Yakubu Ja'far wanda ya haɗa mu da ku a can kafafen sadarwa na zamani, musamman Facebook. Sunana Nasir Abbas Babi, a madadin ni da kakamar Bello Abdullahi da take naɗar wannan shiri domin maimaici, nake cewa mun bar ku lafiya, mu haɗu da ku wani mako idan Allah ya yarda ya amince.